أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد
وآل محمد. اللهم صل على
محمد وآل اللهم صل على محمد وآل محمد.
محمد. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo sabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Alhamis, wanda ya yi daidai da 16 ga watan 4, miladiya 2026. Mun haɗu a wajen tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane kwanan mako a nan masallacin Amirul Muminin Ali bin Abi Talib alaihi salam da yake Proje Ƙaura a garin Konni, Jamhuriyar Nijar. ‘Yan uwa masu mutunci, shi Alƙur'ani shi ne mai nasihan da baya algusho, littafi wanda yake mu'jiza dawwamamma da Allah ya ba annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Littafi ne da yake ɗauke da labarin mutanen farko kuma ya yi daidai da mutanen ƙarshe. Littafi ne da yake da gargaɗi da bushara, sannan yana ɗauke da hukunce-hukunce da ƙissoshi domin mu lura. Littafi ne da Allah ya yarda ya zama tsarin rayuwar ɗan adam. Allah ya masa shaida da ɓanna ba ta zuwa gabansa da bayansa, saukakke ne daga mai renon talikai. Waraka ne ga cututtukanmu, sannan wanda ya saka shi gaba zai zamo masa jagora zuwa aljanna, wanda ya bar shi a baya zai kora shi zuwa wuta. Yana iya zama hujja gare ka ga Allah ka tafi aljanna, yana iya zama wa hujja akan ka ka je wuta. Allah ya sa ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja akan mu. Idan ba ku manta ba, muna cikin tafsirin Suratul Shu'ara, wadda wannan sura ce makiya. Wannan sura tana ma annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi lallashi akan ta'annutin da ya hadu da shi ga kafiran Qurayshawa. Sai Allah ya dinga bashi labarin annabawan da na gabace shi, yadda suka haɗu da ta'annuti da ƙaryatawa daga al'umman da aka aike su zuwa gare su. Wannan yana gwada wa annabin rahama ba shine farkon waɗanda aka ƙaryata ba daga cikin manzanni waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko da manzanci. Da haka Allah ya dinga ya bashi labarin annabawan da suka gabace shi, irin Nuhu, irin Musa alaihi salam, da inda lokaci ya ƙure muna, inda Allah yake bayani akan mutanen Hudu alaihi salam, lokacin da annabi Hudu ya musu wa'azi, yana cewa su ji tsoron Allah, su yi mai da'a ga risalan da ya zo musu da ita. Ya ce kuma ban tambayi ku ba akan wannan saƙo wani jinga da za ku bani, jingata tana akan mai renon talikai, Allah da ya aiko ni. Ya ce za ku dinga gini akan duk wani maɗaukakin wuri wanda kuke yi dan wasa kawai, kuna yin sa ba tare da wa'in manufa ba, ba wata gaya. A yi na ga in ba ku manta ba, nan muka tsaya ko? Sai ya ce wa tattakhizuna almasani'a, Haka ne, la'allakum takhludun. Kuna riƙa wurare na kuna gina benaye masu tsawo, ko cewa za ku dawwama, kuna yin su irin ginin da za ku dawwama, wanda yake mantar da ku, ya shagaltar da ku daga kiyaman ku. To sai ya ci gaba da faɗin labari na halayen waɗannan mutane na Annabi Hudu alaihi salam. Ya ce, wa iza baɗashto, idan za ku yi zabura, ma'ana in za ku kama wanda ya muku laifi, baɗashtum jabbarin, kukan yi damƙa irin damƙan kangararru jabberai, damƙa irin ta zalunci wadda babu tausayi ba jinƙai. Haka kuke yi, kamar yana gwada mutane da me busassan zuciya, ƙasa watal qulub, ba su da tausayi. Idan ka saba musu, in za su ɗauki mataki kanka, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka bari a ji labari. Haka ya ce, wa iza badashtum badashtum jabbari. Idan za ku yi danka, ma'ana sadda za ku yi intiƙami ga wani da ya muku laifi, kukan yi damƙa, kuna yin damƙa ne irin ta kangararru azzalimai, marasa tausayi, marasa rahama. An ga na'am. Sai ce fatakullaha, ku ji tsoron Allah, ku daina, ku bar wa'annan ababuwa, wa ati'uni, ku min da'a, in ji Annabi Hud alaihi salam. Wattaqul ladzi amaddakum bima ta'lamuna, ya ce ku ji tsoron wannan da ya dada ku, ya karfafe ku, ya dada ku, an gane ko, da abin da kuka sani, ma'ana duk wata ni'imar da kuka sani kuna amfani da ita, to Allah ne ya ƙara muku, ya ba ku wannan ni'ima. To ku ji tsoron wannan Allah wanda ya muku wannan ni'imomi ɗin nan, wanda yake daɗa muku ni'ima bayan ni'ima, bayan ya ba ku wannan, ya ba ku wannan, yana ba ku nau'ukan ni'imomi. To wannan Allah da yake ba ku wannan ni'imomi, ya ce ku ji tsoron shi. An gane ko? Sai mai amaddakum bi an'amin wa banin. Allah ya daɗe ku da dabbobin ni'ima, ma'ana Allah ya ba ku dabbobi na ni'ima, ga nan kuna da kowane irin dabba da kuke buƙata, Allah ya wadata ku. Wa banin, Allah bai bar ku ba ku da 'ya'ya ba, Allah ya muku ni'ima ta 'ya'ya. Wa jannatin wa uyunin, Allah ya ba ku gonakai na ni'ima wanda kuke da 'ya'yan itatuwan marmari, kuna zuwa ku ɗaso ku ci da ku da iyalanku abin da kuke buƙata mai daɗi. Wa uyunin, da idanuwan marmaro, ko ina ga ruwa na gudana a wuraren ku, a mahallanku. Ku gode ma wannan ni'iman da Allah ya yi muku. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azimin, ya ce dan lalle ni ina jin tsoro akan ku azaban wani ini mai girma wanda Allah zai kama ku, ko ya zama inin kiyama ko inin da Allah zai yi fushi da su. Yace ina ji muku tsoron wannan ini wanda shi daga Allah, ko tuba daga irin wannan wasan da kuke yi da jabberancin da kuke yi, ina ji muku tsoron haka. Bayan da Annabi Hudu ya yi wannan wa'azi, wace ansa al'umma ne suka bashi? Qalu, sai suka ce, sta'amlan takun min alwa'izi, duk dai akan mu, ya kai Hudu, duk dai ne alaina akan mu, a wa'azta, kayi wa'azi ɗin nan da kake yi, ka ci gaba da yi, am lan takun min alwa'izin, ko kar ka zamo daga masu wa'azi, mana ko ka daina ka yi ko ka bari, duk dai akan mu, ba dai za mu barin abin da muke akan sa ba. Ina ba za fahimce ni. Da aka yanzu ya rage wa shi Annabi Hudu alaihi salam ya ci gaba da wa'azin, suka ce mai kogar ya ci gaba da yi, aiki ya saura wajensa, su dai ba za su daina ba, ba za su saurare shi ba. In haza illa khulqil awwali, ai wannan abin da kake faɗa cewa kai jekadan Allah ne, Allah ya aiko ka, mu ji tsoron Allah, in ba mu daina ba Allah ya halaka mu, yace ai duk wannan ɗabi'a ce ta mutanen farko kamin ka zo, haka muka ji ana ta faɗi. Mutum nawa muka ji ya zo ya ce shi wakilin Allah ne? Saboda haka ba sabon abu muka fara ji ba. No, wa ma nahnu bi mu'azzibin, kawai ƙarya kake yi, babu wata azaba da za a muna a nan duniya din, ba abin da zai faru. Kiyaman ma da ke magana wai an mutu, Nuhu, Hudu, ƙarya ne, komai ba za a yi ba.
Wa ma nahnu bi mu'azzibin, mu ba mu zamo abin azabtarwa ba. Fa kazzabuhu, Allah yake sai su ƙaryata annabi Hudu alaihi salam. Amma me ya faru? Fa ahlaknahum, sai muka halakar da su. Da suka ƙaryata mai wa'azi, mai gargaɗin da ya zo musu, almuslih din da ya zo ya musu gyara, suka ƙaryata, sai Allah ya halakar da su da wani irin iska mai ƙarfi. Aka wayi gari kawai so ga iska ya zo ya dinga falle kanun shawara kai, suka faɗi ko ina, ga sunan warwatse. Sai Allah yake cewa mai inna fi zalika, lalle a cikin wannan la'ayatan akwai aya ga wanda zai kalla ya ibra ya lura cewa ashe ƙaryata annabawa aƙiba ɗin ƙaryata su mummuna ne. Domin ga annabi Hudu can an ƙaryata, ga kuma yadda Allah ya ma mutanen Hudu. Sannan su wayannan mushrikan Larabawa ɗin suna biyawa garin mutanen, suna ganin yadda Allah ya halakar da su. Wannan aya ne. Amma wa ma kana aksarahum mu'minin, mafi yawan su ba su zama masu ba da gaskiya ba ga ayoyin Allah. Wa inna rabbaka, lalle mai renonka, lahuwal azizu, shine mabuwayin da ba a buwaya, ba a taba kwamba da Allah aka yi nasara a kansa ba. An gane ko? Sannan kuma rahimin, wanda ya kure a wajen jinƙai, domin ba dan jinƙan Allah ba malam, ƙarfin da ke ga Allah amma a saba masa sai ya ƙyale. An fahimta? Wani mai mulkin da bai yi ba kowa ba ma, ba kowa ba, wani in ana magana mulki Allah, wani mulki ake magana? Ka kalli irin yadda yake ƙetare iyaka idan aka mai ba daidai ba. An fahimta? Amma Allah shi mai wanda ya kure ne, ya kai koli a wajen mai rangwame. Allah yana ma bayinsa rangwame. Bayan da Allah ya ba mu labarin mutanen annabi Hudu alaihi salam, ya ci gaba da faɗawa annabin rahama labarin kangararrun da suka yi tsageranci wa annabawansu. Allah ya ce kazzabat samudul mursalin, Samudawa sun ƙaryata manzanni, je kadodin da muka aika musu. Mun faɗa muku cewa Allah yana cewa al-mursalin a duk inda ke magana wa'annan al'ummu, alhali annabi guda an ka aiko musu, ko ba gaba ne? Mutanen Misira ne kadai aka aiko ma annabi biyu, Musa da Harun, amma duk wa'annan annabi ɗaya ɗaya aka aiko musu. Amma sai Allah yana cewa manzanni. Dalili, duk wanda ya karyata manzo ɗaya, tamkar ya karyata duk manzannin Allah ne. An gane? Wanda ake hukunta Yahudawa sun karyata annabawa, ake hukunta Kiristoci sun karyata annabawa. Yahudawa ba su yarda da Isa ba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Kiristoci ba su yarda da annabtan Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Daga wannan duk sun karyata annabawa ne. To saboda haka a nan sai Allah yake cewa Samudawa sun karyata je kadodin mu. Iz qala lahum akhuhum Salihu ala tattaqun, lokacin da ɗan uwansu annabi Salih ya ce musu, su an aika musu annabi Salih ne, sai ya ce musu, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Inni lakum rasulun aminun, ni zuwa ga gare ku, ni gare ku wani manzo ne, jekada ne amintacce, wanda baya ƙarya, baya ha'inci, baya zalunci. Ni amintacce ne, kuma ku shaida ne ni amintacce ne, ni ɗan saƙo ne daga Allah. Fattaqullaha wa ati'uni, ku ji tsoron Allah ku mini da'a ga abin da na zo da shi daga Allah. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, bana tambayan ku akan wannan saƙon wani jinga ko wata lada. In ajriya illa ala rabbil alamin, a'a, jingana bata kasance ba ce sai akan mai reno na Allah na, shi zai biya ni. Ba na zo ba ne ku tattara mini raƙumma da awakai da shanu in fi ku dukiya, ba wannan ya kawo ni ba. Ni na zo ne in nuna muku hanyar tsira, ku tsira daga azaban Allah, daga ƙasƙanci na duniya da lahira. Ku mini da'a, ni amintacce ne. Sai ya ce a tatarukuna fi ma hauna aminin, yanzu ku dinga barin ababu wanda Allah ya tara muku a bagiranku kuna amintattu, ya zama cewa duk wani ni'iman da Allah ya muku ku manta da ni'imomi da Allah ya zuba gare ku, ku shagalta da ni'iman da Allah ya muku, daina kallon ni'imomin Allah akan ku. Allah ya muku ni'ima, ku shagala daga wayannan ni'imomi da Allah ya muku. Ga Allah ya ba ku ni'imomi, Kuna nan a cikin aljanna, fi jannatin ko wa uyunin, kasancewan ku a cikin gonakai na ni'ima da idanuwan marmaro kenan, irin wanda Allah ya ma mutanen me yake da suna, Annabi Hudu ko. To su ma suna da irin wayannan ni'imomi din. Wa zuru'in, Allah, Annabi Salih ya ce da shukoki da kuka yi, wa nakhlin, ga dabinai ko dabino, ɗal'uha khadimun, wanda yake mai laushi, mullinsa mai laushi ne. An gane wannan me muke kiransa a asalin dumbujan nasa, dumbujan da yake yi na 'ya'ya ɗin, an gane? To mai laushi ne, ma'ana an ba su wani nau'in dabino mai ɗanɗano mai daɗi, shine khadimun, wanda yake da laushi. Wa tanhituna min aljibali buyutan farihin, sannan kuna sassaƙawa min aljibal, daga duwar watsu, buyutan, gidaddaji, farihina, na alfahari, kuna masu alfahari, kuna yin gidaje kuna masu alfahari. Kowa zai zo ya ƙure ya sassaƙa gida ya ce kai, a ce na wane ya fi na wane. Kuna rige-rige da tsero wajen sassaƙa gidaje. Su ba gini suke yi ba, an gane? Inda suke akwai duwar watsu ne da yawa, sassaƙa suke yi, sukan kwarkware dutse ne a yi mai duk abin da ake buƙata na gida a zauna. To sai zan suna yin wannan aiki halin suna masu alfahari da wannan aikin. In wanga ya sassaƙa nashi, yana son ya nuna ya fi na wancan, na wancan ya ce kai, na wane ya fi na wane. Shine farihin, kuna masu alfahari. Fattakullaha wa ati'uni, ku ji tsoron Allah, ku mini da'a, ku daina wannan wasar. Wala tudi'u amral musrifina, kar ku bi da'a ga al'amarin mabarnata. Ku bi al'amarin mabarnata, shugabanninku da suke yin banna. Allazina yufsiduna fil ardi, wayannan da ke banna a doron ƙasa, wala yuslihuna, ba sa yin gyara, suna yin banna ne kawai, ba sa yin gyara. Da suka ji wa'azi daga Annabi Salih alaihi salam, qalu, sai suka ce, inna ma anta minal musakhirin, ai a taƙaice kai kana daga cikin abin wa sihiri, an maka sihiri ne, baka da hankali, baka san abin da kake yi ba. Inda kana da hankali duk baka zuwa kana bata min mutane lokaci, kana bata min ka lokaci. An gane ko? Saboda haka suka ce mai an mai sihiri ne. Ma anta illa basharun misluna, kaji ba aqidan nan izala. Ma anta illa basharun misluna, kai ba ko baka zama ba ce mutum irin mu, annabi mutum ne kaman kowa, ba ka suke cewa ba. Aqidan wayannan kafiran ce sai ya ce suke rayarwa. Annabi annaba ba su zama mutane tamkar da mu. Na'am, tamka da mu ne a wajen halitta, a wajen ci da sha, amma kuma ba tsaye da mu ba ne. Suna da ƙari, suna da wani capacity da Allah ba su da kowa baya da shi. To sai suka ce wa annabin su, ma anta illa basharun misluna, ai kai baka zan face mutum ne ko misluna, irin mu. E fa'ati bi ayatin in kunta min as-sadiqin. Saboda haka ka cika magana, Annabi Salih, kana ta kwakwazon cewa za a yi kaza, za a yi kaza. Annabi Salih, zo mana da aya in kai mai gaskiya ne akan kai annabi ne. Mun ba da kisan Annabi Salih, babu buƙatar mu sake komawa. Amma abin da ya faru shine su nemi mu'jiza, shine fatina bi aya. Nan ba azaba suke nuhi ba, suna ya zo musu da ayan da ke nuna shi annabi ne. Dan je ka dan sako ne na Allah. Sai ce musu, to me kuke so? Saboda tsaban ganganci sai zo kalli wani bakin dutse ɗumke ta, suka ce annabi kake? Suka ce to ka ce ka hiddo mana taguwa a cikin dutsen nan. Ina alaka jama'a? Me haɗa raƙuma, taguwa da dutse? Akwai alaka? Ina malahin ka? A wannan dabba mai motsi, mai jini da numfashi, wannan sadararre wanda baya motsi, in akwai annabta. Nan ne Annabi Salihu ya ce an kwan gidan sauƙi, in na muku wannan za ku yadda? Suka ce ya roƙi Allah, Allah ya gwada musu shi ya iya, ya hiddo taguwa da ɗan. Ba su roƙi da ba mun da ɗan ka ba su, mai ɗan ka ba su.
Da taguwa ta bayyana daga cikin dutse, dutse ya haifo taguwa da ɗa. Sai Annabi Salih aka bashi doka wanda zai faɗa mutane. Ya ce musu me? In ƙala hazihi naqatul lahi ko hazihi naqatun, ya ce kun ga wannan taguwar, laha shirbun, tana da wani rabo, kaso na ruwa. Ma'ana ran da take shan ruwa, to duk gari da dabbobin ku ba su shan ruwa, a bar ma ruwa ita ɗaya su shanye. Amma ita kuma za ta ba kowa nono a rana. Taguwa Allah ce, kowa zai ɗiba. Walakum shurbun yawmin ma'lumin, amma kuna da shan ruwa da ku da dabbobin ku wani ini sananne aka raba, ranan kaza da ran kaza taguwa Allah za ta sha ruwa, za ta kiwo. Ranan kaza da ran kaza ku mutanen gari ku yi amfani da ruwa. Wannan jaraba da Allah ya ba su kenan. To ita wannan taguwa ce in ta tafi wajen kiwo, wa'yancan raƙumma da shanu tsoronta suke yi, wa'yanda ba irin wa'yanda na gargajiya, da sun ganta su ruga guje su wace. Ta dinga fatsama musu raƙumma, kullum ana a shigin, kuma ba ta kiyo sai inda adda dausayi. Tana zuwa duk sai bisashe kowa su ta gudu, duk su wace su barta. Ta zo ta kama shan ruwan gari dai musu ga kaf, amma za ku sha nono. To nan ne kuma tsageranci ya motsa, suka ce kai, su ce wallahi ba mu saba da wanga ba, ba yadda za a yi waya ce waya muna da ranar da ɗaya za mu shan ruwa, rana kaza ba mu shan ruwa. Suka ce ya za a yi wannan taguwan tana son ta sa dabbobin su halaka, sun gaza samun wurin tsatse mai kyau. Sai aka fara mitin a lau mataki. Shi ko ya riga ya gaya musu fa, ya ce fa wannan taguwan tana da sha, kuna da sha a ini sananne, wala tamassuha bi su'in, kar ku shafe ta da wani mummuna na kisa ko bugu, fa ya'khudhukum azabu yawmin azim, wata azaba ta wani ini mai girma ta same ku radda da kuka taɓa ta. Wannan taguwa kun ganta, ba kuka ce ta zo ba, wallahi ta zo, kuma a bisa jarrabawa ta zo muku, a kanta Allah zai halaka ku. Haka Allah yake yi. In kuka nemi aya ya zo muku da ayan, to ku karyata ayan. Duk al'ummar da kuka gabata, in kuka taɓa wannan ayan, ku halaka ku zashi. Al'umma marhuma ɗaya ne Allah ya ma wannan, suka nemi aya a ba su, su karyata, a ƙyale su. Al'ummar manzala Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Mun ji wannan? To tun da ya gaya musu fa, to nan ne sai aka je manyan gari suka fara shawara akan wannan taguwan ta zama fitina gare mu, eh dole a kawar da ita don mu numfasa. To shine aka yi ittifaki, duk mutanen gari aka yadda aka shi wannan taguwa ne. Annabi Salih baya nan. To akwai wani mutum da kira Qaddar bin Salaf. Qaddar bin Salaf shine annabin rahama sai zai cewa mafi tsiyatan mutanen farko. Shi a cikin mutanen farko gaba ɗaya mafi asara shine Qaddar. To sai aka samu wannan tsageren Qaddar bin Salaf, aka ce maƙaddar rananka ya kama, taguwan nan dai kaga wata mai da muna gari, muna son mu kawar da ita. To shine ko ya zo ya ba mata gobe, ta ƙara ta faɗi, sai wannan ‘yar tata ta ruga a guje, ta je wurin wannan dutsen da ta fito, ta tsaya, ta kallo garin, ta yi kuka so uku, dutse ya buɗe ta shige. Annabi Salih alaihi salam ya dawo, ina taguwa? Aka ce mun, suka ce gaba ɗaya, suka ce mun kashe taguwa. Kun kashe? Suka ce to ina yar? Suka ce a ai gudu ta yi ta koma wurin wannan dutse, ta yi kuka uku ta koma a ciki. Ya ce ku ji daɗi kwana uku, wallahi sai Allah ya nike ku. Eh, magana ba tun shi ta wala mana ga magana. Suka ci gaba da kiɗe-kiɗen su da rere su, su kama kiwon dabbobin su, ƙyale Annabi Salih. To ana nan fa Shine Allah ce fa aqaruha, suka soke wannan taguwa, fa akhazahumul azabu, sai azaba ta kama su. Menene yasa azaba ta kama su? Su guda zartattu ne. Sai Imam yake cewa wa inna ma aqara naqata Samud, ya ce ai a taƙaice wanda ya soke taguwar jama'an Samudu rajulun wahidun, mutum guda ne. Fa ammahumullahu bil azabi, amma Allah ya haɗe su da azaba da me? Lima ammu bir rida, saboda gaba ɗayan sun yadda. Kun gane? Yarda da suka yi gaba ɗaya a zartar yasa Allah halaka su gaba ɗaya. Inda ba su yadda ba, Qaddar bin Salaf shi ɗaya ya aiwatar da shi ɗaya Allah zai halaka. Amma duk mutanen garin ne suka ɗauka nauyinsu ne, mun yadda komai daga zama ta zama gama da ita, ya yaɗa mata kobi. To da haka da azaba ta zo ta gama da su gaba ɗaya. Shine Allah yake cewa mai fa aqaruha fa asbahu nadimin, suka soke taguwa ɗin nan, sai ga sun wayi gari suna masu nadama sanda Allah ya ruruta wuta a ƙarƙashin su, suka halaka. Inna fi zalika, lalle a cikin wannan halakar wanda aka musu, la'ayatan, akwai aya ga wanda ke son ya lura ga hudura ɗin da gaskiya, su yi imani su yadda, ko kuma in su ga irin wa'annan wa'azin ba sa gaskantawa. Mun ji wannan. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, lalle mai renonka shine mabuwayin da ba a buwaya, kwan mai tsagiranci yana karya shi, rahimun, wanda ya kai koli a wajen jinƙai. Bayan mutanen Annabi Salih alaihi salam, Allah ci gaba da ba manzansa labarin tsagerun al'ummun da suka yi ma jekadodinsa tsageranci. Allah ya ce kazzabat Samudu, kazzabat qaumu Lutil mursalin. Haka ne, mutanen Lutu sun ƙaryatar da jekadodin. Ina ba za mai je ne. Lut alaihi salam ya yi zamani ne tare da Annabi Ibrahim, amma ba gari ɗaya suke ba. Shi Annabi Ibrahim yana ce yana fama da wasu masu bautan gumaka ne, shi ko wannan yana fama da masu liwaɗi. An fahimta? Mutanen Nabi Lut suka fara luwaɗi a doron ƙasar Allah, matan sun ka fara yin madigo a doron ƙasar Allah. Ba wanda ya riga su da wannan ɗabi'a ta liwaɗi da madigo su illa su. Sannan na gaya muku kubuɗin aikin mutanen sai da tasirantu ga annabinsu. Munin aikinsu sai da yi ma annabinsu tasiri. Kun san tasirin da yi ma annabinsu? Inda za a ɗaga rafan kuɗi daga ƙasa har sama a aike ka neman wani ɗan musulmi mai sunan Lutu, aiki ya same ka. Kuma annabi ne, bai cikin masu aikin ko yana ciki? Shi annabin ne sunansa Lutu alaihi salam, amma kalle da musulmi suna sa suna. Me yasa? Me yasa? Tasirin munin aikin al'ummansa sai dai tasiri ga sunansa, sai dai a karanta a tarihi, a karanta a Alƙur'ani a wuce. Amma kuna ga kaji wanda ya san suna, wa ya hana? Babu. Kuna fahimta na ko? Alhali suna ne na annabin Allah, amma munin aikin al'umma ne da ya kai gaya sai da ya shafe shi, ya tasirantu akan sunan wannan annabin. In kuka lura, musulmi sun ƙaurace ma suna Annabi Lut alaihi salam. Haka ne ko ba ka ba ne? Sun ƙaurace ma suna duk da annabin Allah ne. Zaka je Yaqub, zaka je Ishaq, Isma'il, Ibrahim, kowa akwai. Kana zuwa alamul Islami zaka ga sunan annabawa birjik, amma fa in an ka ce lalabo mana sunan Lutu, aiki ya samu. Me yasa? A munin aikin jama'ansa ne tasirantu akan sunansa. Ba shi din ne fa ke da muni, ba sunan ne ke da muni, sunan bai da muni, tas yake, bai da kowane irin laifi. An gane ai? To lokacin da ya musu wa'azi ya ce inni lakum rasulun aminun, lalle ni game da ku wani jekada ne amintacce, kun sani ba na coge.
Ba na yaudara, ba na ƙarya. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ati'uni, ku min da'a ga abin da na zo muku da shi daga Allah. Wa ma as'alukum alaihi min ajri, ba na tambayan ku akan wannan sako wani jinga. In ajriya illa ala rabbil alamin, jingana bai kasance ba sai akan mai renon talikai, ni Allah na zai biya ni, ban zo dan ku tara min dukiya ba. Amma ga abin da Allah ya ce in muku wa'azi ku daina. A ta'atuna zukurana min al'alamina, yanzu za ku dinga zoma mazaje daga talikai, ku dinga neman bayan mazaje kuna liwaɗi. Wannan shine babban laifin su. A ta'atuna zukurana min al'alami, yanzu za ku dinga zoma mazaje daga cikin talikai. Wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum, ku bar abin da mai renon ku ya halitta gare ku. Ma'ana Allah ya halitta wa mazaje ne su biya bukatunsu na shawansu gawa mata, sai suka juya, sai maza suka koma neman maza, matan sun koma neman mata, suka zama yan maɗigo. Na an ka fara kuma tafiyar ta zuwa har zuwa yau. Mun ji wannan ko? Sai ke cewa mai ban ji ba, Malam Mukhtar. Na'am. Sai ce no, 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 no. Yake ce wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum, shi mu karanta ko? Kuna barin abin da mai renonku ya halitta gare ku, min azawajikum, na daga matattakin ku. Bal antum qaumun adun, a'a, ku wasu mutane ne masu ƙetare iyaka. Kun ƙetare iyakan Allah, kun tsallake iyaka, kun lura har da dabba ba ta shuzuzul jinsi, dabba ma ba ta yi. Amma ka kalli dan adam saboda tsagerancinsa da ƙetare iyakansa. An gane ko? Duk matan da ke gari ba su mai, sai koma neman katta. Shikenan kuma in ba nan yi ba, ba ba zai. To sai me? Qalu, sai suka ce, la in lam tantahi ya Lutu, ya kai annabi Lot, idan baka hano ba daga wannan wa'azin da kake kana takura muna, la takunana min al mukhrajina, wallahi za mu kore ka garin nan, korar ka za mu yi. Dama mugu ba ya sanna ƙwarai, ko ba gaba ne? Babu kawance tsakanin ƙwarai da mugu, kullum babu kawance. In ka ji an ce wannan mugu ne, wannan na ƙwarai ne, ana tare, a sai dai ya zan wannan mugu ne na zahiri, wannan mugu ne na ɓoye, amma babu kawance tsakanin na ƙwarai da mugu. Dan haka suka ga cewa zaman garin fa bai yi tare da shi, mutum irin wannan bai dace ya zamna garin su ba. Da haka suka ce wallahi in bai daina ba za su kore shi, ba za ka zauna a cikin mu ba. Qala, sai ya ce, inni li amalikum min alqalin, lalle ni game da wannan aikin naku na liwaɗi da kuke yi, ina daga cikin masu hushi, maƙiyin wannan aikin ne naku, ban yarda da shi ba. Rabbi najjini, sai annabi Lot ya yi addu'a ya ce, ya mai reno na, ka tseratar da ni wa ahali da iyalai na, mimma ya amalu, daga abin suke aikatawa. Allah ga ka kaɗa mu a shu'umcin wannan mummunan aikin nasu. To da yi wannan addu'an, fanajjainahu, sai muka tseratar da shi, wa ahlahu, da iyalansa, ajma'ina, baki ɗaya. Sai Allah ya istisna'i, Allah ce illa ajuzan, sai wata tsohuwa, ita ce mata annabi Lut, Allah ya kira ta ajuzan tashmitan laha, dan shan mata gare ta. Allah ya ambace da me? Ajuzan, tsohuwa. Mun ji wannan. Fil ghabirin, ta zamo a cikin jinki abin kaddarawa da za su wanzu a azabtar da ita. Jama'a, mata annabi Lutu ta tsira, tana ina? Jahannama. Annabi Lutu ba annabi ba ne? To dan me kuke ce muna magana Aisha, ku ce wai Allah bai zaba mu annabi mata mara, Allah ya zaba mu annabi shi mata? To shi Lutu ba annabi ba ne? Sai ka ji mutum, wasu har professor shi ba ƙwaƙwalwa ba ta aiki. Ya Allah zai zaba wa annabi matan da ya ba Nuhu? Nuhu yana cikin ulul azam minar rusul. Ya ba Lutu irin wannan matan, dan me bai ba manzo Allah? Sai ba jarabawa bace. Wani na gaya maka dole in kana nagari sai an baka matan ta gari. Galiban ma ai mutane ga sun yi samun yan iska, ko ba ga ba ne? Saboda haka babu wani doka da Allah ya ce duk wanda annabi mata shi ta haihuwa kirki, babu.
Domin ga mata Annabi Lutu ‘yan wuta ce, mata Annabi Nuhu ‘yan wuta ce, mi zai hana Aisha da Hafsa zama ‘yan wuta? Mi zai hana? Tunda Allah ya ce sunnatul lahi allati qad khalat min qabl, sunna Allah ta wuce a farko, ba ka samun canji ga sunnan Allah. To tun da aka samu ga annabawan farko, me zai hana samu ga annabin ƙarshe? Ba abin da zai hana. Saboda haka a cikin waɗanda Allah ya halakar akwai mata Annabi Lut. To yanzu dan salafiya sai ka zo ka ce mun rena Annabi Lut ne, mun ce mata Annabi Lut ƴan wuta ce, nan Allah ya rena shi. A ai mutum kawai ya aje ƙwaƙwalwa ta gehe, ya gigice, ya dabirce. Mujarradin auren Annabi sai ya kai ki aljanna. To irin su Kutaila fa, Kutaila to ai mata Annabi ce, ta rayu manzo Allah da ta yi ridda ba ita yanzu ita kuma miza ka cewa baka yadda ta yi ridda ba? Ridda sai lokacin da Ibrahim Mu'azzam dan manzo Allah sai sallama ya mutu, tana matar Annabi, tana ummul mu'minin, tace inda Annabi ne dan shi bai mutu. Dalilin ba Annabi ba ne, tace dan shi da ya mutu, inda Annabi ne ya dan ne zai mutu, ya Allah zai kashe mai dan in shi Allah ya koshe. Annabi ya sake ta. Billahi alaika, to yanzu ni zaka ce mawga kai dan kanikawa, ɗauko su banan ka zo ka gwada mana ina makoman Kutaila ne makomanta. Sai irin abin da ta yi, irin shi Aisha ta yi, irin shi Hafsa ta yi, duk jahannama za su ta yi. Illa waccan ridda ta yi kai tsaye ga munafuka ce. Shi ne kawai bambanci. Saboda haka babu wata mata da Allah ya ma garantin dan ta aure wani ya aljanna ce, babu wata mata da Allah ya ta aure wani ya wuta ce. Waye shugaban tsageru kafiran duniya nomba ɗaya? Ba Fir'aunu ba ne? Mata shi ba ya aljanna ce. Haka ne ko ba haka ba? Ashe kaga an aure kafirin da fi kowa kafirci, an shiga aljanna. Haka kuma an auri muminin da ya ƙure lamba ga imani, an je wuta. Ina ruwan Allah? Aure bai da alaka da ki tafi aljanna da ki aure Annabi, bai da alaka da ki tafi jahannama dan ki aure tsagera, sai in ke bi shi. Da Allah ya raba muna wannan. Saboda kada wani sakare ya zo ya dinga muku haushi, an ce Aisha kaza, an ce Aisha kaza, don ta tabbata bi zaka ce akai. Nassin nan da kuka karantawa kan Amina, kuka gano maman manzon Allah ya wuta ce, shine muka gano Aisha ya wuta ce. Ah, karantawa kai, karantawa mun kai, abinda ka gani can shi muka gani nan, yana kamar namu. Malam mutar, ko ba ga ba ne? Akwai jur'a, akwai ƙarfin hali irin ka hau mimbarin masallacin Juma'a, ka kalli idon mu'minai musulmi, ka ce mahaifiyar manzon su ɗan wuta ce. Sun yi shiru kuma dan suna tumakai. Ka zo kana haushi an ce matar shi wuta ce. Wace uwa ce ta, wace mata ta uwa? Yaushe an kai haka? Kana iya faɗin mahaifiyar Annabi ya wuta ce, amma ba a iya faɗin matar shi ya wuta ce. Kana iya faɗin mahaifin manzon Allah ɗan wuta ne, ba a iya faɗin abokin shi ɗan wuta ne. Wace irin hauka ce wannan kuke yi? Wani nau'in wuyi kuke sha kuke irin wannan shirme din da kuke yi? Saboda haka ba ruwan Allah da maganar ke aure Annabi. In ki yi da'ar Allah ya aljanna kike, in ki saba ma Allah wala wuta zaki. Ba ruwan Allah da mijinki jabberi ne, in ki yi da'ar Allah ya tafi wuta, ki tafi aljanna. Magana ya kare gaba ɗaya. Allah ya gwada mana misali, ga mata Fir'aunu, ga mata Annabi Lutu, ga mata Annabi Nuhu. Magana ya kare. Ku bari mu je wajen ayar, za mu yi karatu mai faɗi wajen in Allah ya da. Ka san su mahiyawan mutanen mu, ka sai na ƙwaƙwalwa suka burgewa. In aka ce ummul mu'minina, nan ne kwakwalen malaman da yawa ka tsayawa cik, ba su aiki. Kun san shi ba su ne zake. In an ce mamata Annabi uwan mu'minai, kai ko mumini kenan ta hika mi imani. Ba haka ake nufi ba. Nan suke kasa gane karatun. Shi sa na yi wannan karatun at-ta'ammul a menene, a lahanul qawl fil ma'ana al-ummahat al-mu'minin. Na yi wannan karatu ne, eh, wai baka kai ta ba, ba haka ake nufi ba. Abinda kawai ake nufi, muminai ba su auren su.
Yadda mutum bai auren matar ubansa, haka in annabi ya auri mace, to wannan mata uwa ce ga muminai. Ba wai ta yi kowa imani ba ne, abin da ake nufi kenan. Ga gane ko? Kuma ko ta kahirce, ko mumine ce, ko munafuka ce kamar Aisha da Hafsa, ko mumine ce. Munafucin ta bai hissar daga zama ko mumine ba da ya auren ta. Shine abin da kawai ake nufi nan. Uwa da malamin zai tsaya ba ta aiki, kwakwalwarsu ba ta aiki wuri ana zuwa sun shiga shubha, sai ga malami ya rikice, an ce ba ko mumine kaza, eh kaza, to ai ba ta ga ta imani ba, auren ta ne mumini baya yi, abin nufi kenan. Mun ji wannan? To bayan da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara wa matan annabi Loto wanzuwa a wannan gari, sai Allah ce mai summa dammarna al-akharin, sannan muka darkake, muka nike waɗanda suka wanzu a wannan gari bayan fita annabi Lot. Wa amtarna alaihim mataran, muka yi ruwa a kansu, wa'insu irin ruwa na duwar watsu. Fasa'a matarul munzarin, ruwan abin wa gargaɗin azaba yayi muni, domin ruwa ne na duwar watsu na wutan jahannama. Haka wallahi suka dinga fitowa. Kun ga yadda kuke ganin irin abin da muke ce mamashi na zik ɗin nan, wanda kai gani ya fal daga sama, yadda ka san haka suka dinga zawwa daga sama, kana kalla ruwa sosai, amma nan duwar wasu wutan jahannama. Har yau garin yana nan jama'a, har yau suna nan. Da Allah ya ƙone garin, kogin su ma ya zama mataccen kogi, ba abin da ka iya rayuwa a cikinsa. Baharul Mayyit shine kogin da fi kowane kogi lemi a duniya. An gane bin taukin da suke rayu gefensa, shi kansa taukin komi bai rayuwa a cikinsa, ya zama aya, dubban shekaru yana nan, sai dai a raba wuce, bai rayuwa, ko kifi bai rayuwa a cikinsa, saboda leminsa ya wuce iyaka. Haka Allah ya halakar da suwa. Inna fi zalika, lalle a cikin wannan halakar wanda muka yi wa mutanen annabi Loto, ko an gane ko, la'ayatan, akwai aya ga masu lura. Amma wa ma kana aksaruhum mu'minin, mafi yawan waɗanda ake wa gargaɗin nan ba masu imani ba ne. Inda Quraishu na yin imani, da sun wa'astu da suke biyawa a wajen kasuwancin, suna ganin alƙaryar mutanen annabi Loto yadda Allah ya kona ta, da sun wa'astu ba su kai ta manzon Allah ba. Amma hakan bai musu amfani, in ji Allah. Wa inna rabbaka, lalle mai renonka, lahuwal azizun, shine mabuwayi wanda ba a buwayansa, in aka mashi tsageranci karya mutum yake yi, rahimu, wanda ya kai kori ya kure a wajen tausayi da jinkai. Bayan da Allah ya ba mu labarin mutanen annabi Lutu a taƙaice, sai kuma Allah ya ce wa manzansa: kazzaba ashabul aikatil mursalin, ma'abuta bishiya itanya sun ƙaryata manzanninmu. Su ma suna rayuwa ne a wata bishiya man'imciya, sai aka dangana su da wannan bishiya ne, ashabul aika. Allah ce iz qala lahum Shu'aibu ala tattaqun, sadda annabi Shu'aibu ya ce musu ba za ku ji tsoron Allah ba. Shi Shu'aibu dan uwa ne ga mutanen Madayyana, amma an aika shi zuwa ga ashabul aika. Kenan garuruwa guda nawa ne? Garuruwa guda biyu ne, akwai Madayyana, akwai Al'aika. Kenan garuruwa guda biyu kai masako. To wayannan mutanen Al'aika da ya zo musu ya ce inni lakum rasulun aminun, lalle ni game da ku je kada ne amintacce, bana toge, bana ƙarya. Fattaqullaha wa ati'uni, ku ji tsoron Allah ku mini da'a. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, kuma a wannan saƙon da nazo da shi daga Allah bana tambayan ku wani jinga, wani lada. In ajriya illa ala rabbil alamin, jingana bai kasance ba sai ga mai renon talikai. Menene aikin wa'annan su kuma? Kaddarar su, su ne ba sa cika ma'auni, ɗan damfara ne. An gane? Ɗan damfara ne. Suna da ma'aunai iri-iri da salo na damfara daban-daban. Kamar irin akwai litari da muke cewa baka bace. Ka san baka bace?
Lokaci tun ina yaro ana ɗame min kuɗi in tafi Lela sayan mai. To a wannan lokacin ana amfani da baka ɓace. Eh, baka ɓace muka ce mai wani lita ne. In ka kalle a ido ba ka bambanta shi da lita, amma bai kai lita ba. To da an auna lita 10 sai zama 9. Wallahi 9 za ka samu. Da awo ya kai lita 10, to lita 9 ka sayo, an cika lita 1. Ko a daddake ƙasan kwano da dai hanyoyi irin na 419 na ɗan adam da yawa ne. An gane ko? To su ƙaddaran mutanen al'aika ma'auna ne, amma kuma maha'inta, mayaudara. Saboda haka sai annabinsu ya zo da gargaɗi yana cewa wa auful kaila, ku cika zakka. Kailu shine abin da ake awo da mudu. Sai ce ku cika awo, wala takunu minal mukhsirin, kada ku zama daga cikin masu tauye ma'auni, kuna tauye haƙoƙin mutane. Wazinu, sannan in za ku yi awo na ma'auni, ba na zakka ba, ba na mudu ba, ku yi awo bi qisbasin, da ma'auni almustaqim, miƙaƙƙe, ba wanda aka lankwashe ma lamba ba, aka yi cogi aka ƙetare lamba ɗaya, an gane ko, aka danne lamba biyu ya tahi daga da zaran ya yi wuli ya gwada ma lamba 10, to 8 ne. An ƙetare ke lamba nawa? Biyu ko uku a baya. Har yau ana yi ai, ko ba a yi? Suna shaƙe sakeli a ƙara shi gaba. To duk irin wayannan ayyuka ne waɗanda na gaba da suka yi halaka su Allah yi, amma wannan al'umma duk tana tana yi. Yanzu ba ka ga mahi yawan shinkafar da muke saye, su ƴan kasuwan ka tsaya suna ɗebe, a buɗe buhu an sami kilo 25, amma ka iske 23 ne, mai imani ne ka sawa 24. Wallahi mafi yawan shinkafa da muke sai ba cikakka ba ce. Haka za su yi su tara dukiyan in gobara ta kawai sai ka zo ka ce mana kai Allah ya aiko ka, mun samu bai aiko mu ba. Salih in Shu'aibu, mun samu Allah bai aiko mu ba. Da haka da mu da kai duk ɗaya ne. Sai suka ce wa Annabi Salih, wa inna zunnuka Allah ne, kuma ka tauka hana mu mu yi kasuwancin mu. To wallahi kai dai makareci ne. Allah bai hana a nemi a bi hanyoyin da za a yi dukiya ta yi abki. Saboda haka kai ba je kadan ƙwarai kake ba. A gane ko? Tunda ya hana cewa ita suka ce kawai makareci ne. Qala dan da ku ba ku tuba ba zai azabtar da ku. A ban gane wurin. A afwa afwa. Na'am. Ne fa asqit alaina kisban min as-sama. Haka ne? Sai suka ce wa Annabi Shu'aib alayhi salam, fa asqit alaina kisban min as-sama, ka jefo akan mu da wani yanki na sama. Ka ji banna ko? Wani yankin sama, in dai kai annabi ne ba ƙarya kake yi ba, wani ɓangaren sama ya faɗo muna akan mu kuma, in kunta min as-sadiqin, in kai mai gaskiya ne. To kaga da iya ƙure kenan, sun yi tahaddin me? Mutuwa. Tunda in saman ta faɗo ai mutuwa za su yi, wa zai gaskanta kuma daga baya? Saboda damsul basira. Qala, sai ya ce, rabbi a'lam bima ta'malun, mai renona shine mafi sani daga abin da kuke aikatawa. Wannan aikin da kuke yi na zaluntar mutane, mai renona ya sani. Fakazzabu, sai suka karyata Annabi Shu'aibu. Fa akhazahum azabu yawmin zulla, sai azaba ta riƙe su ranar inuwa. Menene ranar inuwa? Yadda Allah ya musu bai halakan da su a cikin gidajensu ba da ɗakunansu, zafi Allah ya sako musu jama'a. Da suka ji zafi a gidajensu, kowa sai fito, kowa, babba da yaro, mace da namiji, kowa fito. Aka dinga neman inunuka ana yau wani irin rana ne kai yau ana rana a ce a tara su ake. Wallahi malam, sai da suka taru.
Aya na 192. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ban sani ba, akwai tambaya? Babu. To, insha Allah kenan nan ne ƙarshen karatunmu yau, insha Allah. Wa sallallahu ala.